Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana. Wanda marubuciya Momi Minal ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin masifa mum ta ce, "To sai me dan ka sake ni, to bara ka jima, dama a shirye nake dan in bar gidanka." Dadi kuwa kalan Abdul ya ce, "Ina so ka sani ko da kuwa za ta tsine maka, ban yarda ka saki wa'annan azzaluman ba, amma ina so ka sani in kuma ka biye ta tata ka sake su, ita ce gawar fari sannan ni, sai kai da matarka da ƙanwarka. Amma in ka bari gwamnati ta yi musu hukunci daidai da laifinsu, to ka ceci ɗimbin rayuka sama da millions. Saboda haka sai ka zaɓa umarnin wa za ka bi, nata ko nawa? Sannan Abdul, ko ni mahaifinka, in ka tabbatar da ina cin haƙƙin da ba nawa ba, to ka zo ka kama ni. Sannan tarewar ku gobe ne ba fashi." Ficewarsa Daɗi ya yi a gidan baki ɗaya, shi ko Abdul ranar wuni yayi yana kuka. A yau ne aka ɗaura auren Ikram tare da wata gagarumar walimar da aka shirya. Mom dan baƙin ciki kamar ta yi yaya. Anti Amarya ita ke tsaye akan komai da yamma ta shirya amare Nusaiba da Ikram aka nufi gurin walima inda kowa ya zo, domin kuwa iyaye maza da mata duk sun hallara. Da ƙawaye da kowa da kowa. Duka filin gidan Daɗi har shi kansa Abdul ya fes da shi kamar ba mai tattare da damuwa ba. Sai satan kallon Nusaiba yake yi. Ita kuwa Nusaiba in banda kuka ba abin da take yi. Mom kuwa tana can cikin ɗaki tana kuka saboda baƙin ciki. Gashi bai ta gayyaci kowa nata ba. Dama ‘yar uwarta guda ɗaya ce Karima, kuma gashi an neme ta an rasa. Daga ita har jaririyarta. Kuka sosai mom ta yi ta yi rashin ‘yar uwarta, domin kuwa ta san da tana nan za ta ba ta shawarar da ya dace. Har aka gama walima aka tashi mom bata fito ba, a lokacin ne kuma za a kai amare gidansu. Da haka Anti Amarya ta kawo Ikram gun mom domin ta yi mata faɗa. Amma mom ta ki kula su. Ita ko Anti Amarya fita ta ta bar ɗakin. Anti Amarya na fita Ikram ta faɗa jikin mom tana kuka. Nan mom ta rungume ta suka ci gaba da kukan tare. Can Ikram ta ce, "Don Allah mom, ki yafe min laifukan da na miki. Kin ga gidan wasu zani." "Ba komai Ikram, na yafe miki, Allah ya yi miki albarka. Kuma ki yi wa mijinki da ‘yan uwansa biyayya, shi kenan faɗan da zan miki, Ikram." Ikram kuwa cikin kuka ta ce, "Don Allah mom, ki yafe wa yaya Abdul. Na ji an ce ranar Monday za su shiga kotu, ki yafe masa mom, ko zai yi nasara a kansu." "A'a Ikram, ba ruwanki a maganar nan." Anti Amarya ce ta shigo ta kama hannun Ikram suka fita a ɗakin, inda Ikram tana taiwa mom magiya akan ta yafe wa ɗan uwanta. Haka Anti Amarya ta sa Ikram a mota wata ƙanwar Daɗi da suka zo biki ta shiga aka tafi kai Ikram gidan masoyinta. Mus'ab ita ma 'yar amana aka wuce da ita gidan Abdul. 'Yar amana kuwa ana ajiye ta kowa ya watse ya bar ta, kasancewar dama ba ta da ƙawa sai Ikram. Gashi ita ma Ikram tana nata gidan. Kuka sosai Nusaiba take yi, bakin cikin ta ma ba ta da waya. Da ta kira Jalaluddin a wannan daren. Haka Nusaiba ta kama kukanta har barci ɓarawo ya gaba da ita. Shi ko Abdul yana shigowa gidan kai tsaye ɗakin ta ya nufo, buɗe ƙofar ya yi. Ya leko ya ganta tana bacci ƙudundune gu ɗaya tamkar a cikin uwarsa. Tausayinta tamkar ɗa a cikin uwarsa. Tausayinta ya ji, don haka ya shiga ɗakin ya tsaya a kanta ya tofe ta da addu'a, sannan ya kai hannunsa don ya gyara mata kwanciya. Sharaf ta kamo hannunsa cikin baccin. Ai kuwa ya faɗo jikinta, rungume shi ta ce, "Don Allah Jalaluddin, kar ka rabu da ni. Domin kai nake so, ba zan iya jure rashin ka ba." Wani takaici ne ya tsaya a zuciyar Abdul. Ji ya kamar ya rufe ta da duka, amma ya duba fuskar ta ya ga baccinta take yi mararan. Yunƙurin tashi ya amma Nusaiba ta sake rungume shi ƙam. Dole ya haƙura, duk sanda ya yi yunƙurin tashi sai ta rungume shi. Tana sumbatun son Jalaluddin. Ƙarshe dai ya haƙura suka kwana haka, wanda takaici yana shi barci sai da dare ya tsala sosai, sannan ya zame jikinsa ya je wanka tare da alwala. Yi ta sallah da karatun Alƙur'ani har asuba ta sannan ya tafi masallaci. Ikram kuwa a gidanta a daren kwana Ikram kuwa a gidanta kwanan farin ciki suka yi rungume da juna ita da Mus'ab, domin yi mata alkawarin ba zai taɓa ta ba har sai ta ƙarasa karatunta.
Don haka suka kwana suna yi wa junansu kalaman soyayya. Washe gari, Hajiyar su Mus'ab ta aiki Sakina ta kai musu breakfast mai rai da lafiya. Shi ko Abdul Jabbar yana dawowa daga masallaci wanka ya shirya tsaf cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau abinsa sai sheƙi yake, ɓangare ɗaya kuma a zuciyarsa damuwa ce fal. Nusaiba ce ke zaune tana karin kumallo, kallon ta ya ce, "Kin tashi lafiya amaryata?" Wani matsiyacin kallo ta masa. Ruwan Lipton ɗin da take sha wanda anta amarya ta aiko musu da sauran abubuwa, sai ƙamshi ke tashi. Ruwan Lipton ɗin ya kai hannunsa kan nata. Ai kuwa ta ajiye kofin. Ɗaukar kofin yayi ya shanye sauran sannan ya ce, "Ni zan tafi kotu, ki yi min addu'a. Ina da buƙatar addu'arki kan wata shari'a da za mu yi." Wani mugun kallo Nusaiba ta masa sannan ta ce, "Ina ruwana, kar Allah ya sa ka yi nasara." Ta ja wani uban tsaki. Tashi Nusaiba ta yi tana zumbure-zumbure ta shige ɗakin da shi ko Abdul Jabbar da wani shu'umin kallo ya bi ta, ji yake yi kamar ya bi ta ya ƙwaci haƙƙinsa ta ƙarfi. Amma kawai ya kwafa ya ci gaba da tsayuwar jiranta. Can sai ga ta ta fito da mayafi a hannunta. Wani mugun kallo Abdul Jabbar ya mata sannan ya ce, Ficewa ya yi a falo ɗin bai ce mata komai ba, kai tsaye motar sai ya shige. Mai gadi ya buɗe mashi gate ya bar gidan, a guje ya kama hanyar Abuja domin a can za a yi shari'ar. Yana tafiya yana mamakin wani tsoho ne ya gani kwance a ƙofar gidansa. Dan ransa a ɓace yake shi yasa bai tsaya bi ta kan tsohon ba. Cikin awanni kaɗan Abdul Jabbar ya isa Abuja, da mamakin sa ya iske daɗin sa ma har ya riga shi zuwa. Nan fa aka shiga cikin kotu aka fara shari'a gadan-gadan. Ba ɓata lokaci domin ba wasa ne ya tara su ba. ‘Yar amana kuwa Abdul Jabbar yana fita ta tashi ta duba ɗakin sannan fa ta ga kuɗi. Ta ɗauki dami ɗaya, ficewa ta yi a gidan ta tare Napep ta haye ta je wani babban shagon waya. Ta siyi waya mai tsada da layi ta dawo gidan. Da za ta ɗan shige ne ta ga wani tsoho a zaune a ƙofar gidan yana ɗaga mata hannu. Canjin da ke hannunta ta wulla masa ta shigewar ta ciki. Ɗakin da ta koma ta haɗa wayar ta ta saka namba ɗin Jalaluddin ta yi ta kira amma ta ƙi tafiya, a haka har barci ya gaba da ita. Abuja kuwa sosai kotu ta yi bincike a kansa Alhaji Kasimu, sannan Abdul Jabbar ya ba da shaidodinsa da ya tanada. Nan fa kotu ta yanke wasu Abban Fina hukunci akan a ƙwace duk wani abu da suka mallaka, domin na gwamnati ne, ba su da ko asi. Komai nasu sata suka yi daga gwamnati, hatta gidan da suke gwamnati ta ƙwace daga gare su, sai kayan suturarsu suka tsira. Sai kayan suturinsu ne kawai suka tsira. Dan har dukiyoyinsu da suka kai ƙasar waje gwamnati ta bibiyi kayanta. Sannan da horo mai tsanani na shekara 2 a gidan yari saboda cutar da talakawa da suka yi. A nan a take kuma ta ƙara wa Abdul Jabbar matsayi tare da bashi kyaututtuka halak malak. Sannan kotu ta tashi aka tafi da sabon Fina, inda mom ɗin Fina a take a gurin ta faɗi a take a gurin ta faɗi paralyze ta kama ta. Ita kuma Fina sai kuka take yi. Abdul Jabbar ya zo ya wuce ta, tun a kotun Fina ta fara da na sani na tsiyar da ta tsula a gidan Abdul Jabbar. Ashe ma dukiyar mahaifin nata da take takama da ita ba ta halal ba ce? Don haka ta tari mahaifiyarta suka dawo Kaduna ta kai ta asibiti da sauran kuɗin da ya rage masa a hannunta. Abdul Jabbar kuwa cikin jin daɗi da nasara shi da mahaifinsa suka dawo gida, kai tsaye gidan daɗi suka yada zango, wanda anta amarya ta shirya musu girki mai daɗi. Mom kuwa ta ga komai da ya faru a TV, don haka jikinta ya sanyi kaɗan. Amma duk da haka ba wanda ta kula ranar a gidan domin Fina da mom ɗinta sun ba ta tausayi. Amma ta gano ashe abban Fina macuci ne. Abdul kuwa yana gamawa ya je ya gaisar da mom amma ta ƙi ta amsa, haƙuri ya bata ya fita ya nufi gidansa domin dare ya fara yi. Ko da Abdul zai shiga gida sai da ya ga tsohon nan a ƙofar gidan. Amma bai masa magana ba ya wucewarsa cikin gidan. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa, bai bi ta kan Nusaiba ba domin ta ɓata masa rai. Da ya gama abin da zai yi, ya yi kwanciyarsa. Washe gari kuwa Fina tana zaune a gidansu. Ta samu an yi musu watsi da kayan sawarsu, gidan kuwa an kulle shi, haka Fina ta yi ta kuka. Ƙarshe ta samu wasu mutane suka siya suturarsu, ta je asibiti ta biya kuɗin maganin mom ɗinta. To a cikin kayan ne su ne da aka watso ta ga ATM ɗinta wanda ta tara kuɗi a cikinsa da tana gidan Abdul Jabbar.
Sosai Fina ta yi kuka kan abin da Abdul ya musu. Bank ta je ta cire duka kuɗaɗen da suka rage mata miliyan 2. Bayan kwana 2 ta samu wani ƙaramin gida na miliyan 1.5 ta siya musu suka zauna ita da mahaifiyarta, wanda tun da aka kama abban ta mom ɗinta ba ta ƙara lafiya ba. Mom kuwa sosai ta shiga neman Fina da mom ɗinta don ta taimaka musu amma ba ta same su ba, don kowa cewa yake yi bai san inda suka koma ba. Da haka mom ta haƙura ta yi zaton ko sun tafi gurin danginsu ne. ‘Yar amana ce zaune a falo tana kiran wayar Jalaluddin, cikin sa'a kuwa ta samu wayar ta shiga. Bugu biyu ya ɗaga yana tambayar waye. Dafe ƙirji Nusaiba ta yi ta tashi ta ce, "Ni ce Jalaluddin, kewa?" "Nusaiba ce masoyiyarka Jalaluddin, ina ka shige ne? Don Allah ka dawo gare ni." You are very stupid, Nusaiba. Ta yaya kike zaton zan ci gaba da soyayya da ke? Allah ya tsare. Please Abdul Jabbar, in dan auren da yake kaina ne na cire kashe shi don na dawo gare ka. No Nusaiba, ni ba abin da zan yi da ke domin kuwa wani ya riga ni sanin ki a matsayin ki na ƴa mace, saboda haka ni ba abin da zan yi da ke. Ni ba na maganin ku, ina Lagos, gobe ma zan wuce Ghana. Dan haka ko kin sake kira na ba za ki same ni ba. Dama budurcin ki nake so kuma wani ya riga ni karɓa. Ƙit ya katse kiran, wani ihu Nusaiba ta saka ta jefar da wayar. Abdul Jabbar ne da yake tsaye ya gama jin komai ya zo ɗauki wayar ya maka ta a bango ta tarwatse. Wuyan Nusaiba ya shaƙe ya ce, "A ina kika samu waya?" Nan Nusaiba ta ga yana ƙoƙarin kashe ta, gashi kamanninsa duk ya juye ya rikiɗe ya koma tamkar wani zaki. Da haka sosai Nusaiba ta tsorata da shi. Cikin kuka ta ce, "Na ɗauki kuɗi ne na je na siyo." "Uban wa ya baki izinin fita a gidan nan? Ba kowa." "To bara ki ji. Muddin kika ƙara fita a gidan nan sai na maida ki rigar ku wallahi, tunda na ga ke baki san abin da yake miki ciwo ba." Ranar Nusaiba wuni ta tana kukan cin amanarta da Jalaluddin ya. Ƙarshe ta haƙura ta ci gaba da harkokinta amma ta ƙudura a ranta ita ba za ta taɓa son Abdul Jabbar ba kuma ba za ta taɓa bari ya kusance ta ba. Shi ma Abdul Jabbar fita ya yi a sabgarta ya ci gaba da al'amuransa duk da yana son yarinyar da kuma sha'awarta amma haka ya haƙura ya danne ya sa mata ido kawai. Washe gari kuwa Abdul Jabbar ko da ya fita ya ga wannan tsohon gani ya kamar ya san tsohon amma ya manta inda ya san shi, don haka sosai ya ji tausayin tsohon. Nan ya shiga yi wa tsohon tambayoyi, tsohon kuwa ya ce wa Abdul Jabbar aiki yake nema. Nan Abdul Jabbar ya ɗauki tsohon ya kai shi gurin Daɗi domin kuwa mai gadin Daɗi zai yi tafiya ƙauyensu. Haka kuwa Daɗi ya karɓi tsohon akan zai nema masa aikin gadi. Zai na masa aikin gadi. Fina kuwa mahaifiyarta ta rasu, rayuwa ta juya mata baya domin duk abin da take da shi ya ƙare. Ta je gurin ƙawayenta duk sun guje ta, ƙarshe dai ta samu wani malamin sunna a unguwar ya ce zai aure ta. Ai kuwa Fina ta yarda inda yana aure ta ya tafi da ita Madina domin an tura shi ƙaro ilimi. Wannan shi ne ya ɗauke wa Fina raɗaɗin rashin iyayenta don kuwa shi ma abbanta watansa 2 ya rasu ta sanadin faɗowa da ya yi a katanga saboda ƙoƙarin guduwa da suka yi. Ai kuwa sauran aka ninka musu yawan shekarun. Bayan watanni 4. ‘Yar amana kuwa da Abdul Jabbar har yanzu jiya yau ba abin da ya ƙara shiga tsakaninsu. Ita da Abdul Jabbar duk irin son da yake mata dole ya danne kuma ya barta ta ci gaba da karatunta, sai dai fa sai ƙiba take yi, cikinta yana zama ƙato ga shegen kwaɗayi da ta sa a gabanta. Ba wanda ya lura da hakan sai Ikram. Ga kuma uban motsi da take ji a cikinta, don haka yau tunda ta dawo daga makaranta ta zauna a falo tana zabga uban kuka har Abdul Jabbar ya shigo gidan. Ko ta kanta bai bi ba ya shiga ɗakin sa ya abin da zai yi ya fito ya same ta tana kuka. Har zai fice a gidan ya tsaya ya ce, "Ke lafiya kike wa mutane kuka kamar an aiko miki wani ya rasu?" Kamar ba za ta kula shi ba sai kuma ta ce, "Ina ni motsi nake ji a cikina har bal ake yi min a ciki." Ta ƙare magana cikin shagwaɓa. Shi ko Abdul Jabbar abin dariya ma ya bashi don haka ya ce, "Tashi ɗauko mayafinki mu je asibiti." Tashi Nusaiba ta tana zumbure-zumbure ta shige ɗakin. Shi ko Abdul Jabbar da wani shu'umin kallo bi ta ji yake yi kamar ya bi ta ya ƙwaci haƙƙinsa ta ƙarfi. Amma kawai ya yi ƙwafa ya ci gaba da tsayuwar jiranta. Can sai ga ta fito da mayafi a hannunta. Wani mugun kallo Abdul Jabbar ya mata sannan ya ce, "Wa zai fita da ke da wannan mayafin? To ni a gidana ba a sa gyale, maza ki koma ki ɗauko ƙaton hijabi."
Ita kuwa Nusaiba zumburo baki ta yi, sannan ciki-ciki ta ce, "Ka ji ni da mutum, na ganin matarka da wani ɗan iskan mayafi take fita, da har za ka ce ba a sa mayafi a gidanka." Cikin zaro ido Abdul Jabbar ya ce, "Ke, me kike cewa?" "A'a, ni ba ban ce komai ba." Da sauri ta shige ɗakinta. Shi ko Abdul Jabbar sai ya ji me take faɗa, kawai ya ƙyale, kawai dai ya ƙyale ta ne. Fitowa ta da ƙaton hijabinta na sallah wanda har yana jan ƙasa. Kallon ta Abdul Jabbar ya cikin tsokana ya ce, "Ko ke fa, amma da kin ɗauko wani ƙaramin mayafi sai ka ce wata budurwa." Ita ko Nusaiba murguɗa baki ta ce, "To da mece ce in ba budurwa ba? Kin dai manta malama. Ai na riga na karɓe wannan budurcin, na ji daɗi abuna." Ai da sauri Nusaiba ta fice tana hawaye, shi ko bin bayan ta yana dariya. Yana ƙudura wani abu a ransa domin shi kam ya yi haƙuri iya haƙuri, don gaskiya a hannu yake. Gashi tun da ya ɗanɗana zumarta kullum da begenta yake kwana. Gashi ya yi wa kansa alƙawarin ba zai ƙara karɓar haƙƙinsa ta ƙarfi ba a gurinta har sai da san ranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.